Mining shine a samu wani da zai ƙirƙiri wani project na musamman wanda zai ɗora shi akan wani adadi na target ɗin da yake neman subscribers su shiga ciki. Misali, ya ce miliyan 100. Sannan in ya sa su kuma za su tara masa. Don haka su kuma a cikin tarawan sai su sanya farashin aikinsu na wannan mining ɗin. Don haka kamar suna ƙoƙarin yi masa hidima ne don su tara shi kuma ya biya su. Wannan shine? To in shine mining, ya halatta. Dalilin da yasa ya halatta shine a tsarin musulunci, wato harka ta ijara shine ka sa wani ya yi maka aiki, kai kuma ka biya shi. Wannan shine ake ce mene? Al'ijara. Amma ana yin sa ne akan gwargwadon abin da kuka yi yarjejeniya, shi zai yi aiki kaza, kai kuma za ka biya shi kaza. Wannan abun, abin da kai ka ji cewa ka yarda shi a yi maka ka biya, matuƙar abun ya halatta, kai abun yana da kima a wurinka, ko da kai wanda za ka yi aikin kai baka ga value nsa ba. Yanzu wannan ya ce lambobi ne, kai in aka barka da lambobin ba abin da za su maka, amma shi ya ce yana son su. To tun da harka ce ta almal, almal kuma shine kullu shay'in lahu qima, duk abin da yake da kima, yake da daraja, duk abin da yake da value a wurin mai shi. Yanzu in ka ɗauko kuɗin wata ƙasa ka zo ka kawo nan ƙasan, in ba ƙasar ta recognizing ɗinsa ba, a wurin su banza ne. In ka ɗauko kuɗin mutanen da ka kawo shi a yanzu, ba za a amfani da shi ba, amma a wurin mutanen da yana da value, shi ya zama mal. Don haka mal shine abin da mai shi ya ga cewa yana da kima. Don haka tun da ka masa aiki ne na kuɗi, shi kuma a wurinsa ya ji wannan abun yana da kima, sannan kuka yi yarjejeniya, kuma wannan abun abu ne na halal, ya halatta. Don haka a fahimta ta, mining ya halatta. Masu mining, ku ci gaba da mining. Mun gama da wannan. Akwai wani abu?